Tana so ta yi sallah cikin dare, sai ta manta ta yi wuturi, sai ta ji bayanin in za ka yi sallar dare baka wuturi, ya abin yake? Eh, haƙiƙa hadisai sun tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna cewa lallai ba a yin wuturi guda biyu a cikin dare ɗaya, la witrani fil layl, ba a yin wuturi guda biyu a cikin dare, kamar yadda kuma hadisi ya nuna cewa manzo Allah ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a dare ta zamanto wuturi. Wannan ya nuna cewa me an so a ce ka rufe sallar ka ta dare da yin wuturi din, ya zamanto daga ita shikenan. Amma ga yanayin da kika ambata ɗin nan na cewa kina so ki tashi ki sallah da daddare din kuma gashi kin yi wuturi, to akwai magana da ta nuna cewa za ki iya tashi ki sallaki, amma sai dai ba za ki sake maimaita wuturi ba. Ma'ana kin yi farkon dare, kina tunanin ko kina tunanin to in na farka in tashi in yi, in ban farka ba kuma shikenan, sai Allah ya taimake ki kika tashi, to ba za a haramta miki yin sallar ba. Za ki yin sallolinki, amma me ba za ki yi wuturi ba. Wannan shine abin da fatawar Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ta tafi akan shi, kuma ina kyauta zaton insha Allah idan kika yi haka babu laifi a ciki. Wannan tana magana akan cewa wai dan Allah tambaya ta ita ce, mace mijinta zai iya kusantar ta a watan Ramadan? Wannan ai ko jiya mun yi magana akan wani abu kwatankwacin wannan. Wannan abu ne da kusan zan ce kamar hasken rana yake a bayyane. Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Da daddare kan ko menene ya halatta, amma lokaci a cikin yinin azumi ana kan gabar ibadar azumi, wannan ba daidai ba ne ba, kuma laifi ne mai girman gaske da mutum sai yayi mishi kafara. To ta yi dogayen addu'o'i, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi ya kuma amsa addu'o'in da ta yi. Wannan ta ce Allah yana yafe laifin da mutum yake aikata, kuma idan ya aikata ya tuba kuma ya ƙara aikata. Wannan ina kamar jiya ma an samu kwatankwacin wannan tambayar. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah Maɗaukakin sarki yana son bayinsa waɗanda suke masu yawan tuba ne a gare sa. Da haka yar uwa, ko yaushe ƙofar Allah a buɗe take a gare ki. Duk sanda kika aikata laifi kike roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe miki, kika ƙudura niyya da gaske neman tuban kike yi, yafiyar kike nema, kuma kin ƙudura ba kya so ki koma, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe ki. Hadisi ya nuna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana farin ciki da bawansa duk sanda ya koma zuwa gare shi, sama da farin cikin da matafiyi yake yi lokacin da yake a tsakiyar sahara, abin hawansa ya ɓata, ya neme sa ƙaddabas, ya riga da ya yanke tsammani, ga zafin rana, ga sahara, ga ba gida ba gaba ba gida baya, kwatsam sai ya ci karo da wannan abin hawa nasa. Wani irin farin ciki yake ciki? Farin ciki ne mai yawan gaske. Don haka ƙofar Allah a buɗe take, kar mu riƙa taƙaice rahamar Allah. Rahamar Allah tana da faɗi, kyautayinsa, jin ƙansa, sansa ga bayinsa, duka yana babi ne mai girman gaske. Ar-Rahmanir Rahim, Allah mai jin ƙai ne, mai tausayi ne ga bayinsa. Don haka har kullum mu yawaita tuba a gare sa, insha Allah Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tuban mu kuma ya tabbatar da mu akan abin da yake na gaskiya. Wannan hanyoyi zan bi wajen daina aikata wannan abin da Allah baya so kuma Allah ya hani. Ina gajiya mun yi magana akan wannan, ko mun yi magana akan hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya bi domin kare kansa daga aukuwar wani laifi. Ya yi ƙoƙarin kullum ya riƙa alaƙanta kansa da mutane na kirki, zama a wurin da ba a aikata wannan laifin, abin da ya san duk idan ya gan shi ko ya ji shi ko in aka gan shi akan wannan abin ba zai so a ce an gan shi ba, to ya ƙoƙari ya riƙa yin wannan gefen, saboda wannan ɗin ya tarbiyyantar da shi, ba wai don cewa kar mutane su gani shine makasudi ba, sai don cewa yanzu yana neman wasu hanyoyi ne da za su hane shi akan abin da ya saba akan shi ko ya shiga a jikin shi. Ya lazimci mutane na ƙwarai wanda har kullum aikin alkhairi ne a gabansu, ta yadda shi ma zai riƙa ƙoƙari yana kwaikwayo. Wannan taita.